Ƙasar China ta gargaɗi maƙociyarta Philippines akan ta daina yunƙurin tada fitina a yankin kogin kudu da ƙasar ta China. Mai magana da yawun dakarun sojin Southern Theater Command na sojojin ta China ya furta waɗannan kalamai a wannan rana. Muna yin kira tare da jan kunne ga sojojin ƙasar ta Philippines akan su daina yunƙurin tada husuma ko kuma yunƙurin tada hayaniya akan yammacin kogin kudu da ƙasar ta China. Ya ayyana cewa duk wani yunkurin neman agaji daga ƙasashen kewaye ko kuma ƙasashen yamma da ƙasar ta Philippines za ta yi domin mamayar yankunan, ya tabbatar da cewa ƙudurin na ƙasar Philippines ba zai taɓa yin nasara ba. Sai dai har ka wannan lokacin hukumomin dakarun sojin ruwa na ƙasar Philippines ba su yi wata magana ko kuma mai da martani akan jawaban na sojin ruwan ƙasar ta China ba. Wannan jawabin gargaɗi ya biyo bayan yunkurin da ƙasar Amurka take yi da haɗin gwiwar ƙasar Japan da kuma Koriya ta Kudu na yunƙurin fara atisayen soji a yammacin gabar kogin a gobe Litinin. Ƙasar Amurka ta jaddada cewa yunƙurin fara atisayen wani yunƙuri ne na gurin ganin cewa an ƙara ƙarfafa tsaro da yake saman kan tekun domin tabbatar da lafiyar jiragen da ke zirga-zirga tare da tabbatar da yanayin tsaro a faɗin yankin. A cikin sanarwar da ƙasar ta Amurka ta fitar, ta ayyana cewa mu da ƙawayenmu abokanan hulɗarmu muna gudanar da atisaye a yankunan tekun ƙasashensu domin tabbatar da tsaro da kuma zaman lafiya akan 'yancin kowace iyakar ƙasa da ke ɓangaren na economic zone na ƙasashen ta Koriya. Wannan yunkuri na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan Majalisar Ƙoli ta China, wato State Council, ta kafa wani ƙuduri inda ta ayyana cewa za ta kafa filin ajiya halittu a sansanin ruwa mai faɗin filin hekta 3,500. Ƙasar ta China ta ayyana samar da wannan fili a yammacin gabar tekun ƙasar ta China da kuma Philippines, wanda aka ayyana sunan gurin da suna Scarborough Shoal. Da safe wannan rana ne da ita ma ƙasar ta Koriya ta Arewa ta gargaɗi makociyarta akan yunkurin atisayen haɗin gwiwa da ƙasar Amurka ke shiryawa a yankin nata, yayin da ƙasar ta Koriya ta Arewa ta ayyana lamarin da wani babban abin tada hankali da kuma tsokalar yaƙi. Ƙasar ta Koriya ta Arewa ta gargaɗi ƙasar Amurka, ƙasar Koriya da kuma ƙasar Japan akan yunkurin da suke yi na atisayen soji a yankin, wanda ƙasar Koriya ta Arewa ƙarƙashin jagorancin shugaban Kim Jong-un suka ayyana cewa za su dimme yiwuwa domin ganin sun kawar da dukkan wata barazana da ka iya farmakarsa a yankin. A kwanan baya ne dai shugaban ƙasar ta Rasha Vladimir Putin ya ayyana rashin jin daɗinsa akan abin da ya ayyana da cewa wani abu wanda zai iya kawo rashin tabbatuwar tsaro tare kuma da keta iyaka ta yanki sakamakon wasu manyan makaman Typhoon wanda aka zargi shugaban ƙasar Amurka ya girke a yankunan kudancin Japan domin ƙara ƙarfafa alaƙa da kuma abota da ke tsakanin ƙasar da ƙasar ta Amurka. Sai da shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya nuna damuwa a yankin kasancewar ƙasar Koriya ta Arewa ta kasance babbar abokiyarsa ta tsaro da kuma abokiya akan tattalin arziki, wanda lamarin bai yi wa ƙasar Koriya ta Arewa daɗi ba. Koriya ta Arewa ta sha dai sukan muradan makociyarta Koriya ta Kudu akan yunkurin ƙawancen da take ƙara ɗabbakawa da ƙasar Amurka, wanda yake ƙara janyo tada hankula a yankin.